Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙansa ya masa gafara. Shiru na yi ban ce mata komai ba don ita ma haushi take bani. Duk damuwarsu yara da shi, ni babu wanda ya taɓa tunanin ina cutuwa ko bana cutuwa. Ban san me yasa a duniya sai namiji ya ci karen shi babu babbaka ba. Da zarar an ga ka fara yunƙurin za ka ƙwaci kanka sai kowa ya fara cewa yaranka da kai kanka. Bayan kai ma ba su maka adalci ba, babu wanda zai dakatar da ni. Dan lokacin da ya yi min babu wanda ya dakatar da shi. Miƙewa ne cikin sanyin murya na ce sai mun dawo. Haka na fita na same shi da Natasha tana mishi rigima, kanta a bisa kafaɗar shi. Yana gani na ya zame kanta a kafaɗar shi yana kallo na ina zuwa muka rungume juna. Na ce ga su Abla, ko da ban dawo ba ki riƙe min su da amana. Shi ne iya abin da zan baki. Insha Allahu za ki dawo kuma zan riƙe su kafin ki dawo. Na gode, na ce mata sannan muka rabu. Shiga motar muka yi, ita kuma ta juya zuwa cikin gida. Tunda muka fita daga masarautar na sauke ajiyar zuciya. Ina ji a jikina na bar Jordan kenan. Dole na bar shi ko don nema wa kaina martaba. Dole na haƙura da Ashraf. Idan yana cutar da ni, da zarar na yi magana ya haɗa ni da Ummina. Kuma dole ta yi min faɗa. Idan na nisance shi kuwa zai gane irin son da na mishi babu algus. A yanzu bai san darajata ba tunda ganina yake kawai babu yanda ya iya da ni. A yanzun na fi zargin jikina ne yake so ba wani abu ba. Don ko yaya ya ga wani part na jikina sai ya nemi taɓawa. Shi yasa nake tunanin nisanta kaina da shi duk da na san zan wahala. Amma dole na koya wa kaina nisantar shi. A yanzun da yake basarake dole na yi nisa da shi yanda zan ba wa zuciyata haƙurin rashinsa. Tunda ya zame min wani ɓangare na rayuwata. Jan hannun shi ne cikin nawa, kawar da kaina na yi tare da zare hannun daga nawa. Sake riƙe ni yayi. Na juya na kalle shi sannan na maida idanuna gefen da nake. Safina, wallahi da rashin mutunci da rashin kunyar da kike min, zan samu nutsuwa akan wannan shirin da kike min. Gabaki ɗaya kin maida min rayuwa wata iri. Sabida ke na ɗauki hutun sati 3. Amma na ga hakan bai liƙa ki da ƙasa ba. Don Allah ki daina share ni, bana jin daɗi haka. Murmushi na yi sannan na ci gaba da kallon gefen da nake har muka isa airport ɗin. Fidda kayan mu aka yi sannan muka nufi inda asalin jirgin masarautar yake aka shigar da kayanmu. Ni ma na shiga. Sai da ya gama abin da zai yi sannan ya zo zama ya yi kusa da ni tare da riƙo yatsun hannuna. Ya maida min zoben da na maida mishi. Zarewa na yi sannan na ce mishi, ka kai wa Natasha ko Zoya, ni kam na gode. Kallo na yi cike da mamaki. Baki sake ya ce, wai me yasa kike min haka ne? Me laifina? Da na gabatar da ke a matsayin matar da nake aure, me kike tunanin za ki fuskanta a gurin abokan zamanki? Wallahi idan Natasha tana shakkar ki, Zoya ba za ta taɓa barin ki ba. Dan duk yadda kika so zaman lafiya sai ta dagula miki lissafi. Tabbas na yi abin da ya dace ne amma kike ganin laifi ne. Na nuna baki da daraja ba wai bana son ki ba ne ba. Ki saka ido ki ga yadda za su kaya da Natasha. Domin dukkaninsu Larabawa ne kuma ba sa iya adana kishinsu. Shi ya sa na ƙi jefa ki cikin damuwa. Amma kina ganin laifina don ban nuna ki a matar da nake so ba. Ki yi yadda ya miki. Hmm. Na iya cewa domin ban gamsu da abin da ya ce min ba. Bai kuma min magana ba, ni ma kuma ban damu na yi mishi ba har muka iso Paris. Hotel ɗin ce ta zo ta ɗauke mu. Disneyland Hotel ita ce hotel mafi girma da kuɗi a ƙasar. Don haka ita ce ya kama. Tun da muka shiga ɗakin yake bi na da wani kallo ƙasa-ƙasa, ban damu ba sai ma shiga ban ɗaki da na yi abuna. Na yi wanka da alwala na zo na fara neman gabas. Tashi ya yi amshi abin sallar ya shimfiɗa min sannan ya dawo bayana ya saka hannun shi duka biyu. Ya dawo da ni bakin gado sannan ya shiga ban ɗaki ya alwala da wanka. Sam Ashraf ba shi da kunya, yana zuwa ya cire towel ɗin ya buɗe jakar shi. Ya ciro basic tight shirt tare da Tare da slim jeans ya saka, sai turare, sannan ya taho gabana ya miƙa min hannun shi. Saka hannuna na yi cikin nashi sannan ya miƙar da ni. Gaba ya yi, ni kuma na tsaya a bayan shi ya ja mu sallah. Idan na ce Ashraf bai yi ba na yi ƙarya, domin ita kanta karatun sallar ana bin ƙa'idar tajwid, kowane harafi ana ba shi haƙƙin shi. Har muka idar ina jin sautin karatunsa a kunnena. Kwanciya ne a bakin gadon idanuna a lumshe, ban san lokacin da yake maganar a kawo abinci ba. Sai ga shi da abinci ya kawo ya ajiye min sannan ya taɓa cinyata. Buɗe ido na yi na kalle shi. Abinci, na ƙoshi. Riƙo hannuna ya yi cikin nutsuwa ya ce, wai ya kike so na yi da rayuwata ne? Juya mishi baya na yi don ba na son magana, duk sai ya rasa inda zai saka ranshi. Ya ji daɗi. Ni kaina na san ina kewar shi amma dole na yakice shi a rayuwata. Na nesanta kaina da shi. Damuna da ya yi da magiya ne ya sa na tashi na zauna tare da jan tray na fara cin abincin a yangance. Ina ci ina yatsuna fuskana. Shi kanshi shagala ya yi da kallona. Ɗago kaina ne muka haɗa ido, tura mishi abincin na yi tare da barin gadon. Na buɗe jakata na ɗauki container da na zubo madara, na ɗauki garin kuka na zuba a ciki. Ɗan kofin da suka haɗo da abincin. Na zuba sannan na zauna na dama yana kallo na har na shanye sannan na miƙe zuwa banɗaki. Na wanke hannu da kofin, sai lokacin yake cin abincin da na bari. Share shi ne na duba cikin kayana na ɗauko long sleeve na mata sai cargo pant na saka sannan na koma na kwanta. A hankali barci ya ɗauke ni, ban farka ba sai wajen 9, shi ma saboda zazzaɓi ne ya rufe ni. Na fara rawar sanyi sakamakon ciwo da nono na yake yi. Ga shi ya yi ruwa sai zuba yake, yana kwance bai san halin da nake ciki ba. Har wajen ƙarfe 10. Da na ji wahala ta ishe ni na kira sunan shi. Kamar a mafarki ya ji muryata, da sauri ya hauro gadon. Ya ɗago ni, faɗawa na yi jikin shi na fashe da kuka. Dan su Ani su ne suka bar nonon, wannan kuwa cire ta aka yi da ƙarfin tsiya. Mene ne Safina? Na ce zugi ga zazzaɓi. Dawowa ya rungume ni muka ci gaba da barci a hankali, ga zazzaɓi na na sauka. Ƙarar alarm ɗin wayar shi ta farkar da mu, ina manne a jikin shi. Jan hanci na yayi na buɗe idanuna. Lokacin sallah ya yi. Zare jikina ne na tashi daga gadon na nufi banɗaki na yi wanka da alwala. Ina ɗaure da tawul sai gashi ya shigo, fuska na na ɓata sannan na matsa ya shigo, zan fita ya riƙo ni yana faɗin, don Allah ni dai gabar ta isa haka, wallahi shirinki yana hana zuciyata sukuni. Banza ne da shi na ƙwace hannuna na fito. Kafin ya fito har na idar da sallah na. Kasancewar mun iso Paris ana sanyi, twill pant da Paris shirt ya saka. Ni kuma ya duba min wata trench coat nashi ya bani na saka da wata tight jeans ya bani na saka bayan na shafa mai. Kwanciya ne saboda har lokacin zazzaɓi yana damuna. Duba jakata ya ɗauko min turban da wata baƙar gyale ya miƙa min. Ki tashi mu je ƙasa mu ci abinci sai mu wuce ki ga likita. A hankali na miƙe, miƙa min hand glove ya yi sannan ya duba jakar. Ya ga na zo da cover shoe ya saka min sannan ya miƙa min hannun shi. Hararar shi ne tare da miƙewa ina ƙunƙuni. Na gode sosai da zagina da kike yi. Hararar shi na kuma yi tare da cewa, ai zagin ka ba zai wadatar ba in ba rufe ka ne da duka ba. Allah za ki iya duka na. Na zata ba ki da ƙarfin duka na, amma tunda za ki iya dole anjima idan muka dawo mu gwada wasan gwarzo. Dan tunda nake ba a taɓa duka na ba sai sau ɗaya, shi ma sabida dalili guda ɗaya ne. Amma wannan karan zan so a jibge ni. Banza ne da shi don na fahimci magana yake so na yi, ni kuma da magana ne sai na ja bakina na yi shiru. Haka muka fita yana tsokana ta, ni kuma ina ƙin tanka mishi. Ko da muka fita gurin cin abincin ba wani abin kirki na ci ba, kawai na sha kofi ne zalla saboda har lokacin ina jin zazzaɓi a jikina. Kifa kaina ne akan tebur ɗin, miƙewa ya zo ya taɓa wuyana ya ji zafi rau. Safina, jikin ne? Ya tambaye ni. Ɗago kaina ne mu je ka maida ni ɗaki. Zazzaɓi, da sauri ya riƙo hannuna ya jingina ni da jikin shi. Muka nufi cikin hotel ɗin, muna isa ɗaki ya kwantar da ni. Sannan ya kira lambar manajan kamfanin ya gaya mishi yana buƙatar likita amma mace ba namiji ba. Bayan mintoci sai ga likitar mace, ita ta duba ni ta bani magani sannan ta fita. Zama ya yi a bakin gadon bayan ya ɗauko min gorar ruwa na haɗiyi maganin.
Karɓar gorar ya yi sannan ya kwanta kusa da ni, shiga jikina ya yi yanda har muna jin numfashin juna. Zuba wa fuskata ido yana lashe bakin shi, a raina na ce maye, ina ciwon ma bai ƙyale ni ba. Ɓata rai na zan juya baya ya dawo da ni muna kallon juna ya ce Allah ki yarda a miki allura. Babu zafi kuma za ki daina jin ciwon nan. Don Allah ka rabu da ni na yi fama. Don Allah ka rabu da ni na yi fama da kaina. Na faɗa mishi tare da rufe idona. Riƙo hannuna ya yi sannan ya ɗaura a kan kayan aikin shi ya ce ji fa. Fauce hannuna ne cikin masifa na ce ba na ciki da iskanci, ka ƙyale ni mana. Me ba kana da wasu matan ba, me yasa baka takura musu ba sai ni da bani da gata da galihu? Waye ɗan iska? Ya tambaye ni tare da zubo min ido. Cikin hatsali na ce kai mana, in ba iskanci ba, ka ga bani da lafiya amma saboda jaraba kana damuwa, wata uwar zan maka ina fama da kaina. Finciko ni yayi yana huci, idanun shi sun firfito, jikin shi har rawa yake. Da ƙarfin tsiya ya shiga cire min kayana ganin da gaske abin da yake ran shi. Kuka na saka mishi ina riƙe hannunsa na ce don Allah ka yi haƙuri, ba ni da lafiya wallahi ba zan iya ɗaukar ka ba. Shi kam kalmar da na gaya mishi ko ni aka gaya wa sai inda ƙarfina ya ƙare. Kuma maganar gaskiya ai shi ɗin mijina ne, kalmar ɗan iska bai dace ya fito daga bakina ba. Tunda shi ɗin ai shugaba ne shi kuma uban ‘ya'yana, ginshiƙina bangona, don haka renin da yake tsakaninmu zai raba. Riƙo shi ne cikin kuka, wallahi ba zan kuma ba. Jikina sai rawar sanyi yake. Sai da ya min wulaƙanci son ran shi, take zazzaɓi ya kuma dawowa. Sakamakon kukan da na yi, komawa gefe na ina kukan zuci. Da ƙyar na sauka a gadon na nufi banɗaki, ina shiga banɗakin na faɗi a gurin na suma sabida zafin zazzaɓin da ya rufe ni. Tashi ya zauna tare da dafe goshinsa, me zai yi Safina ta fahimci gaskiyar shi? Wai Safina ke ce mishi ɗan iska. Me na tsare miki Safina da kike cutar da ni haka? Shi kaɗai ya ta surutu, miƙewa ya shi ma don bai ji motsin ruwa ba. Ya shiga ya same ni kwance a rikice, ya shiga tare da ɗago ni jikin shi yana jijjiga ni. Wuyar hannuna ya riƙe ya ji bugun zuciyata, ajiyar zuciya ya sauke. Kwantar da ni ya yi a gurin ya tara ruwan wanka, ɗauka ta ya saka ni a cikin ruwan. Sai ya wanke ni sannan ya shiga hura min iskar bakin shi. Yana murza hannuna, cikin ikon Allah na farka da tari. Rungume ni yayi yana min sannu. Maida min gashi na baya yayi, ki yi haƙuri amma don Allah ki daina gaya min magana yanda ranki ya so. Safina, ina son ki yasa ba na iya hukunta ki. Sai ta wannan hanyar, don Allah ki daina tunzura zuciyata aikata abin da zai sa ni da na sani. Ni dai ban ce mishi ci kanka ba, haka ya gama surutun shi ya fita. Ni kuma na shiga na yi wankan tsarki na fito. Sannan a hankali jituwar tsakaninmu ya kuma ja baya fiye da da. Bana shiga harkar shi, bana mishi magana, abu ɗaya na sani nake saka kaina shine ba shi haƙƙin shi. Dan na fahimci wannan haɗin da na sha ya kuma gigita shi. Da zarar ya maƙale min sai na yi da gaske yake ƙyale ni, shi ma sabida nakan ce mishi wannan nacin da kake min shi yake ƙara rura min ƙiyayyarka. To idan ya ji haka sai ya haƙura, don haka ni ma nake hutawa na daina shan haɗin. Gabaki ɗaya na janye shi a rayuwata, bana shiga sabgar shi. Kallo na ya yi bayan ya saka agogo, za mu fita cin abincin dare da kuma yawo. Tun da muka fito cikin lifta muka haɗu da wasu Turawa. Sai cinye kan suke, kau da kaina ne na riƙo hannun shi cikin nawa tare da jingina kaina a kafaɗar shi. Kallo na ya cikin murmushi, a hawa na shida suka sauka. Suna fita ya juya ni zuwa jikin lifta ya kai bakin shi kan nawa, kau da kaina na yi tare da ture shi sakamakon jin abin da zai tsaya. Ai kuwa ya buɗe. Wata baturiya ce tsohuwa da ita tana shigowa ta buɗe jakarta ta ciro sarƙarta. Cikin harshen French ta ce ya saka mata. Wato idan na ce muku ban taɓa ganin 'yar iskar tsohuwa irin ta ba na yi ƙarya. Don wani irin mini jeans ne a jikinta. Sannan ga wata riga wacce ta wuce cibiya da kaɗan. Ture hannun shi na amshi sarƙar na saka mata, da ke bana jin yarenta sai na mata na kurame, sannan na dawo gaban shi. Na ciro hannun shi na ɗaura a kan cikina na sake mata murmushi. Ita ma murmushi ta yi min sannan ta ce mijinki ne? Cikin English gyaɗa mata kai na yi, ni ma cikin Turanci na ce mata i. Kallo na ta yi sannan ta ce idan kuka dawo zuwa gobe ki zo, ina hawa na biyar. Za mu fita da ke.
Kallon shi ta cikin neman izini ta ce, da fatan za ka bani aronta mu je mall. Gyaɗa mata kai ya yi sannan muka isa ƙasa. Ta wuce gurin motar da ya zo ɗaukar ta, mu kuma muka wuce gurin cin abinci. Tun da muka fito na lura da idanun shi yana kan masu ɗangalallen buje. Raina ya ɓaci, ga wani nauyin da nake ji yana danne ƙirjina. Ko da aka kawo abinci na kasa cin komai sai ruwa nake ta sha. Shi ko a jikin shi sai ma bin su yake da ido. Ƙura mishi ido na yi, ban san lokacin da na miƙe ba. Zan fita daga ɗakin cin abincin. Riƙo hannuna ya cikin tsiwa, na ƙwace hannuna na ce, dalla sake ni. Ka je gun masu ɗangalallen siket su baka abin da na kasa baka. Kauce hannuna ne na bar gurin bayan tafiya ta yi dariya sosai. Sannan ya biyo baya. Ina shiga ɗakin na kwanta, ko cire kayan ban yi ba, haka na kwanta abina. Duk yadda ya so more ni ƙin amincewa ne, ƙarshe dole ya ƙyale ni na kwanciya ta. Washegari da kanshi ya raka ni ɗakin matar sannan ya fita. Ruwa ta kawo min sannan ta zauna a kujerar da yake kusa da ni. Sannu, da farko dai sunana Emily, sannan ko ban gaya miki ba kun san zaman kaina nake. Shiru tai tana kallon fuskata sannan ta sake murmushi ta ce, jiya kin burge ni sosai, amma na fahimci wani abu guda a tare da mijinki. Daɗewa ina mu'amala da maza ta sa na fahimci ɗabi'ar wasu mazan, musamman mazan Larabawa. Mijinki na son rayuwa irin ta zamani amma ke baki iya mishi ba. Bari na faɗa miki, lokacin da na shiga cikin lifta, abin da mijinki ya fara kallo a jikina ƙirjina. Idan na fahimci mijinki yana son kina shigar da zai dinga fidda ƙirjinki, sannan dole ki koya wa kanki zama karuwa dole. Don mijin da kike aure yana buƙatar haka. Shiru na yi ina zare ido don na san abin da ta faɗa gaskiya ne. Mijinki yana son ki amma baki yi mishi yanda yake so ba. Kar ki yi mamakin haka, na faɗa miki ne don ke 'yar Afirka ce. Kuma kun fi mu jure wahalar sex. Da ƙuruciyarki baki bari mijinki ya more ki ba, meye amfanin ki? Ki koyi abubuwan da za ki ja hankalin shi. Ga shi nan yaro ƙarami, don Allah ki farka daga barcin da kika yi, ki yi haƙuri idan na takura miki. Ba komai, na gode, na ce mata. Ɗaukar wata jaka ta yi sannan ta ce min, je mall ki zaɓi kayan da kike so. A'a, na gode sosai. Mu je, na ce, ai ba ke kika tambaye ni ba. Duk yadda na so ƙi haka matar nan ta sa ni a gaba har mall ɗin da ke cikin hotel ɗin nan. Da ta fara jidar min wasu kafiran kaya ni kaina kunyar su nake. Sannan ta kai ni gurin da ake ajiye bra, shi ma ta kwasa, sannan muka nufi hanyar fita. Bayan ta biya kuɗaɗen, nan muka bar gurin. Ga ki wayayyiya amma ba ki san yadda za ki ƙwaci mijinki daga komar mu ba. Mu da irin wannan kayan muke ƙwatar mazajen ku. Shiru na yi sai gyaɗa kaina nake, a haka muka rabu. Na wuce ɗakin mu, wanka na ina fitowa na shafa mai tare da ciro kayan na dinga bin su da ido. Sannan na gyara ko'ina na kwanta. Lokacin sallah ne ya tashe ni daga barci, ina tashi yana shigowa. Tun daga bakin ƙofa ya zuba min ido. Take na sha kunu wai kar ya yi tunanin don shi ne kwalliyar. Share ni ya shi ma ya shiga nashi sabgar. Tun daga ranar muka shiga wani irin rashin jituwa. Sosai muka share juna. Bana shiga sabgar shi, baya shiga tawa. Asali ma yawon dare yake fita. Da farko ban fahimta ba don yana fita idona biyu baya dawowa sai dare ya raba. Ban tashi fahimtar haka ba sai wani dare da na farka na samu bai dawo ba har 12 saura. Zuba wa ƙofar falo ido na yi, ban san lokacin da kuka ya ƙwace min ba. Yawon dare, Ash yake zuwa? Tun kafin ya dawo na haɗa kayana tsaf sannan na fidda shi falo. Ina ƙoƙarin fitowa da shi waje ya turo ƙofa. Ina jin muryar mace na ce mishi bye Prince. Sake jakar ne na fita da sauri. Wata mai ɗangalallen buje ce take mishi sai da safe. Jiri ne ya shiga yawo da ni. Zan faɗi ya tare ni da sauri. Kuka na saka tare da dukar ƙirjin shi ina cewa, da me na gaza ɗaukar ka da za ka bi wannan hanyar? Ashraf, ko rayuwata ka ce kake so, ni mai baka ne? Don Allah kar ka sabunta rayuwarmu da ƙazamar rayuwa. Ash, ka yi yadda kake so da ni. In dai za ka daina fita yawon dare, ni dai kar ka lalata mana gobenmu. Don Allah ka rufa min asiri, kar ka biye wa matan banza. Na fi su da komai, kai ne ka ce ni ce suturarka. Ya za ka cire min a waje? Rungume ni ya yi sosai, Fina, wallahi tallahi ban taɓa zina ba. Ina fita waje ne don na rage kaɗaici da yake damuna.
Ba wai don na taɓa abin da bai zama nawa ba. Safina, mijinki tsaftataccen mutum ne. Ba kowane abinci yake ci ba. A cikin abincin da na tara, na fi son naki. Ɗaga ni ya zuwa gadon ya cire min kayan jikina. Tun daga lokacin muka ɗinke abinmu, mu je yawo mu dawo mu yi ta ɗaukar hoto. Kafin wasu kwanakin tuni na murje, dama ni ce na saka damuwa a zamanmu. Satinmu 2 ya ɗauke ni zuwa Hollywood sakamakon za su saki The Mummy. Mun isa ana saura kwanaki. Hollywood yana cikin state na United States, don haka zan iya kiran garin da sunan duniyar 'yan fina-finai. Mun yi yawo sosai har ranar da aka saki fim ɗin muka kalla. Mun gama kallo ya miƙa min tiket ya ce, mu je London ki kalli fitar jarumar Red Carpet. Tashi ne na rungume shi ina dariya na ce, ta ya ka san wannan abubuwan bayan bururrukana ne? Ciro min jakata ya yi wanda na tafi da ita Jordan, a sannu ya ciro min my diary. Miƙa min ya yi na buɗe musamman. Miƙa min ya yi na buɗe, murmushi ne na ce, na manta wasu abubuwa don ban yi tsammanin samun su ba, sai ga shi ka cika min su. Riƙo hannuna ya yi sannan ya sumbata ya ce, sati 2 da suka wuce na tura da saƙon ajiye musu mulkinsu. Domin na fi buƙatar soyayya da mulkin da ba zai ƙare ni da komai ba sai damuwa. Safina, ina son ki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Da dukkan zuciyata nake son ki. Na ajiye musu komai nasu, na haƙura da komai saboda ke. Don Allah ki so ni ko yadda nake son ki, ni ma zan ji daɗin haka. Duk sai na ruɗe na gigice tare da kafe shi da ido. Riƙe mishi hannu na cikin damuwa na ce, ta ya za ka yanke hukunci haka? Ba ka sanar min ba. Ta ya za ka zartar da hukunci haka? Ba ka bar ni na sani ba, to wallahi ba zan goyi bayan ƙarya ba. Ta ya za ka guje wa al'ummarka sabida ni? Ashraf, dole ka koma musu, ko don ka ga suna son ka ya sa kake ba su wahala. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.